Wa barakatuhu. Yau Juma'a, 23 ga watan Ramadana, hijira 1439, daidai da 8 ga watan Jun, miladiya 2018. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas, radiyallahu ta'ala anhu. A gidan shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam. Muna cikin suratul Nisa'i, za mu tashi cikin aya ta 32. Malam Muhammadu Muktar zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. للرجال نصيب مما، الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر والجعل بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato a cikin wannan aya ya yi bayani hukuncin wato hikimar fifita maza akan mata wurin gado da sauran abubuwa wanda ke ya shafi addini da kuma na rayuwa. A wannan aya ta sauka a lokacin da aka saukar da ayar gado, sai wata mata ko kuma mata sai suka ce, laita nastawaina ma'ar rijal aw yakuna lana sahman li'annana ahwaja minhum. Ina ma dai da ma an daidaita mu da maza, ko kuma ya zama mu za mu ɗauki wato kashi biyu, su su ɗau ɗaya.
Saboda mun fi maza yawan buƙata, amma gashi Allah ya fifita su a kanmu, ina ma dai a ce an daidaita tsakaninmu da su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, a zan gaya muku hikimar da ta sa ne wannan. Ar-rijalu qawwamuna, mazaje su ne shugabanni, ai musalladuna, ababan dorawa, alal nisa'i, akan mata. Yu'addibuna hunna, suna ladabtar da matansu, wa ya'khuduna ala aydihinna, sannan suna kama hannayensu su shiryar da su zuwa ga abin da zai amfane su duniyarsu da lahirarsu. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, da abin da Allah ta'ala ya fifita sashen su akan sashi, wato da abin da Allah ya fifita maza kenan akan su mata din. Bi tabdilihi, da fifitawar Allah Tabaraka wa ta'ala, lahum, wato a gare su, alaihinna, akan mata. Allah ya fifita maza akan mata. Faddala Allahu ar-rajulu, Allah ya fifita namiji, bil ilmi, da ilmi, wal aqli, da hankali, wal wilayati, da shugabanci, wa gairu zalik. Allah ta'ala ya sa namiji ya fi mace a hangen nesa, ya fi mace hankali, ya fi mace wato jarumtaka da dagewa akan al'amari, shi yasa ya danka shugabanci a hannun namiji, wa gairu zalika, da wani wannan. Wani ma an fagu, da kuma abin da su mazajen suke ciyarwa, alaihinna, akan mata, min amwalin, na daga dukiyoyinsu. Annikahu, shi aure, bainahuma, da ya kullu tsakanin mace da namiji. Wato wal malu, dukiyar auren, wato sadaki, yadfa'uhu ar-rajulu, ai namiji ne yake bayarwa ba mace ba. Kaga ko a nan dole namiji ya fi mace, saboda namiji ne yake auren mace, ba mace bace take auren namiji. Namiji shi yake sakin mace, ba mace bace take sakin namiji. Saboda haka dole ya zama namiji shine a sama. Kuma hatta ma maganan gado din, mace tana ganin kamar tana da bukatu da yawa, amma da za ta lura shi namiji ya gaji ubansa da ya mutu ya bar abin da ya bari, ita kuma mace ai ita ta haifi namijin, abin da ɗan ya gado gaba ɗaya ita za ta kwashi. Komai Allah ya yi akwai hikima, shi yasa tunanin Turawa da 'yan boko da suke kawo rudani a cikin addini suna ganin kamar sun waye, amma sakararru ne. Mafi yawancin irin maganganun 'yan boko da irin maganganun Turawa akan magana ana danne wa mata haƙƙinsu, wannan sakarcin banza ne. Ba wanda ya kai Allah sanin haƙƙin mace, amma yi wannan hukunci. Yanzu namiji idan ubansa ya mutu, aka fifita mace akan gado, kuma bayan ta gaji ubanta ta tafi gidan miji, kuma mijin ya mutu ta gaje shi, a gani ba biyu ke. Saboda haka namiji shi ne gaba da mace a kowane abu, ballantana ma shi ke biyan sadaki. Fasalihatu, wato kaga matan kirki, minhunna, daga cikin mata, qanitatun ay mudi'atun li azwajihinna, masu biyayya ga mazajensu, hafizatun lil gaibi, masu kiyaye kawunansu a bayan idanuwan mazajensu, li furujihinna, masu kiyaye farjinansu, wa gairiha, da wani wannan, fi gaibati azwajihinna, wato a bayan idan mazajensu, bima hafizallahu, wato da abin da Allah ya kiyaye su mata din na ɗaukar amana da yayi ya danka ta a hannunsu. Haisu ausa alaihinna, lokacin da Allah ta'ala ya wasici akan mata, al-azwaji, yayi wasici akan su game da sha'anin mazajensu. Ar-rajulu, shi namiji, sultanin, shugaba ne, alal mar'ati, akan matarsa. Li'anna ar-rajula, domin cewa shi namiji, a alamu, shine mafi sani, minha, daga mace, wa aqalu, namiji ya fi hankali, minha, daga mace, wala hul wilayatu, saboda haka shugabanci a hannun namiji yake, alaiha, akan matarsa. Duk abin da ya faru a gida, mace cewa take aje a kira mai gida, aje a kira mai gidanta. Da wani abu zai faru, namiji ya ce a kira uwar gida ko a kira hajiya, to an san cewa lamari ya canza kama kuma an faɗi. Ka gani, duk abin da ya damu mace cewa take a kira mai gida, to yau kuma za ka ce wai ga mai gida ce a kira uwar gida. To kaga abu ya sake. Shi Allah ya fi kowa sanin wannan, shi yasa ya hukunci a haka.
Wa huwa allazi saqa al-mahra, namiji shine wanda ya mika kuɗin sadaki, wata kaffala bin nafaqati, sannan ya ɗauki nauyin ciyarwa ga ita mace. Ba mace bace take ɗaukan nauyin ciyar da namiji, ba mace bace take biyan sadakin aure, duka namiji ne yake bayarwa. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya dora namiji akan mace, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Fa idan ka lura da wannan da kyau, ar-rajulu zaka ga cewa namiji amirun ai sarki ne al mar'ati akan matarsa. Fal mar'atu as-salihatu, kaga mace wacce take ta gari, la budda babu makawa an tudi'a amra zawjiha, babu makawa duk matar kirki kaga tana yi wa umarnin mijinta biyayya, saboda Allah ne ya bashi wannan shugabanci a kanta. Wata faza furuja, sannan ta kiyaye farjinta, wa mala zauja, ta kiyaye dukiyar mijinta, idza gaba anha, idan yayi tafiya ya barta a gida. Idza gaba anha zawju, idan mijinta yayi tafiya ya barta, dole ta kiyaye mata dukiyarsa, dole ta kiyaye mata kanta gaba ɗaya. Saboda ne, saboda ya ƙulun rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha sarratka, wa idza amartaha ata'atka, wa idza jibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato matar kirki, mace ta gari wadda ta fi kowace mace, ita ce wadda in kana cikin bakin ciki da ka dube ta sai ka ji ka shiga cikin farin ciki, saboda natsuwarta da biyayyarta da ibadarta da tsaftarta. Amma matar banza ita ce wadda kana cikin farin ciki da ka kalle ta sai ka ji ranka ya ɓaci, saboda rashin biyayyarta da rashin natsuwarta da rashin ibadarta da kuma ƙazantarta. Da ka dube ta kana cikin farin ciki sai ka ji duk ranka ya ɓaci. Wannan matar banza kenan. Amma matar kirki ita ce wadda kana cikin bakin ciki da damuwa, amma da kayi ido biyu da ita sai ka ji gaba ɗaya zuciyarka ta yi daɗi, ka shiga cikin farin ciki. Wai za a marta in ko ka umurce ta da wani abu a ɗa'atka, babu jayayya ba musu, kawai sai ta aikata abin da kake so ta aikata maka. Sannan idan kai tafiya ka bar gari ko ka bar ƙasa, ka bar mata amanan gidanka da iyalanka da dukiyarka, sai ta kiyaye maka dukiyarka kuma ta kiyaye maka kanta. Wannan ita ce matar kirki. Almar'atu salihatu, mace ta gari, tudi'a amra zawjiha, tana yi wa umarnin mijinta biyayya, wata faza farjiha, tana kiyaye farjinta, wa mal zawjiha, tana kiyaye dukiyar mijinta. Yaqulu rasulu sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ko dukkanku makiyaya ne, dukkanku makiwata ne, sannan kowannen ku za a tambaye shi amanar kiwon da aka bashi. Arrajulu, shi mutum, ra'in fi mali abihi, makiyayi ne a cikin dukiyar ubansa, saboda ka kiyaye ha'intar ubansa, kada ci ai dukiyar ubana ta wace, ya kiyaye cin amanar babansa. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi ranar alkiyama akan wannan amana ta ubansa, wannan kiwon dukiya da aka bashi. Wal mar'atu, mace, ra'iyatun, makiwaciya ce, fi baiti zawjiha, a cikin gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, za a tambaye ta ranar alkiyama kiwon da aka bata na kanta da dukiyar mijinta da iyalansa, duk sai Allah tabaraka ta'ala ya tambaye ta. Wal Imamu, shugaba ko sarki ko jagora ko shehi ko malami, ra'in, shi ma makiyayi ne. Wa kullukum, kai dukkanin kuma ra'in, kowa ka gani a nan makiyayi. In ba a baka amanar almajirai ba, ba a baka amanar muridai ba, ba a baka amanar mata ba, ba a baki amanar miji ba, ba a baka amanar dukiya ba, an baka amanar idanuwanka da kunnuwanka da harshenka da hannayenka da ƙafafuwanka da farjinka. Waɗannan duk kamar dabbobi ne aka baka kiwo, kai ne shugabansu. In ka bari suka shiga gonar wani, kai za a kama. Saboda haka kullukum ra'i, dukkaninku kowa makiyayi ne. Saboda haka Allah ya taimake mu mu kula da abin da aka ba mu kiwo. A wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mu'asharatun nisa'i, wato kyakkyawar mu'amala da mata, Min afdali da'ati, yana daga mafi girman biyayyar Allah. Mutum ya zauna da mace zama mai kyau, babu cuta, babu cutarwa, to yana daga cikin manyan ibadu a wurin Allah, mafifitan ibadu a wurin Allah. Fakanar rasulu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yusulul ishrata ma'a nisa'ihi, yana kyakkyawan mu'amala tare da matansa. Yana zuwa ya zauna in suna hidimar gida ya ce kawo in kama miki. Suna yankan nama a tsakar gida zai ce kawo in kama miki. Ya kama tana yankawa suna hira. Wa ya tsaulaman wa huwa lisau'i yarqahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta suna irin sunan da suke so ya gaya musu ma kake gaya musu. A wani kaulin ma manzo Allah zai cewa Aisha. A wani kaulin an ce Aisha yake cewa Aisha ko Aish. Saboda karamar yarinya ce budurwa. Saboda kan manzo Allah ya shigo ba zai ce Aisha ba. Sai ce Aisha ko ce Aish. Sai ta ji daɗi tana takama sai ta fito. Tana murna tana jin daɗi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan yana yin wannan domin ya sa farin ciki a cikin zuciyarsu su matansa. La'annahunna naqisati aqlin wa dinin. Domin mata da kake gani kana ganin su da kwarjini, kana ganin su da kima, kana ganin su da nauyi, da za a sa su a iskeli takarda ta bi su nauyi. Ba su da nauyi, ba hankali, ba addini. Amma akwai kwarjini a ido. In ka gama tafi gaban ka ya faɗi, amma da ka ɗan daga ka ɗan jinjina sai ka ji ta kayo. Wallahi malam. Saboda haka su masu tauyayyen hankali ne, masu tauyayyen addini ne. Man sabara li dararihinna, wanda ya haƙuri a bisa cutar mata, yajidu inda Allah thawaban kabira, zai samu sakamako mai girma a wurin Allah. Qalu, wato masu hikima sun ce, inna ihtimalul mar'ati fi shay'in wahidin, ka sani cewa ɗaukar nauyin cutar mace a cikin wani abu sau ɗaya, ihtimalul li 20 shay'an, kamar ka ɗauki nauyin cuta 20 ne. In mace ta ɓata maka rai sau ɗaya ka yi haƙuri, to yin haƙurin nan sau ɗaya ka ɗauki nauyin cuta 20 ne. At-tahammulu ala aza wahidin min al-mar'ati ihtimalun fil haqiqati min 20 azan minha. Yin haƙuri a bisa cuta ɗaya daga wurin matarka, to yin haƙuri ne a bisa cuta 20 a haƙiƙa daga wurin matarka. Saboda me suka faɗi wannan? Suka ce iza gadibatil mar'atu, idan mace ta yi fushi ranta ya ɓaci, wata malta gazabiha, wata malta gazabaha, ka ɗauki nauyin cutar nan tata ko kuma kai haƙuri da wannan fushi nata. Dan mace in ta yi fushi dole sai ta yi maka abin da kai ma sai ka yi fushi. To in ranta ya ɓaci ta yi maka wani abu kai haƙuri, to shi kenan sallamtal walada min al-ladamati. To ka sani wannan haƙurin da kai da ita ka kuɓutar da ɗanka daga mari. Wallahi in ka kuskura ta ɓata mare karama, ɗanka sai ya sha mari. Wallahi sai ya sha mari. Sai kaga an mare shi, a zage shi, ba ya jin magana, ba da shi ake ba da kai ake, ba za ka da kuma ne aka dake shi. Allah ba lai. Kuma zagin ma ba za ka zagu ba ne za ka zage shi. Zagin da bata saba yi ba ranar sai ka ta yi. Saboda ranta ya ɓaci. To da a ce da taimaka abin nan kayi haƙuri da ɗanka bai maru ba, sai ka jawa ɗanka mari. Saboda haka idan kai haƙuri da cutar matarka sau ɗaya, ɗanka ya kuɓuta daga mari. Sannan wasallamtal ijla min darbati, ka kuɓutar da ɗan akuyanka ko kuma ɗan maraƙinka daga duka. Dan hatta rago da kake kiwo a gida, wallahi sai ya sha duka. Idan ran mace ya ɓaci ba, kaga kaza sai ta san uwar gida ranta ya ɓaci, magi kyanwa sai ta sani, ɗanka mai shan mama sai ya sani, kai hatta tukunyar da ake dafa miya wallahi dan watakila ma sai ta fashe a ranar. Wurin wanke-wanke za a dinga yi ana guna-guna har sai an haɗa ta da kaza. To shi kenan ma ga yanan ma sai dai a sai sabuwa bayan da ganga aka fasa. Saboda haka idan ran mace ya ɓaci, duk wanda yake cikin gidan ka ja mai. Saboda haka kusan abin da yake cikin gidanka abubuwa 20, Ka ja musu bakin ciki su ma. Saboda ka kai haƙuri da wannan bakin ciki nata ƙwaya ɗaya, saboda ɗanka ya kuɓuta daga mari, sannan ragonka ya kuɓuta daga duka. Wa sallamta daifa min ad-darbi, hatta bako wallahi ranan ya shiga uku shi ma. In ma ba za ka mai abinci ba, in ma ka abincin ba nama ko gishiri yayi yawa. Ana yi ana zuba ana cewa shi wannan ma wani irin bako ne, haka ake yi, yau kwanan sa nawa kenan, kaza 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 kaza, gashi da ci ko ragewa ma ba ya yi. Wallahi za ka ga maganganu iri iri. Mataranta in ya ɓaci, to duk wanda yake cikin gida ya shiga uku. Saboda haka baƙonka ma ka kuɓutar da shi daga kora. Idan ran matar ka ya ɓaci, to bako ya dinga ganin kora da hali kenan. Wa sallamtal qidra min al-kasri, sannan tukunya ta kuɓuta daga rusawa. Ka san da tukunya ba tukunyar ƙarfe ba ce, za a zamanin baya tukunyar ƙasa ne ai ake dafa miya a ciki a da. To yanzu kuma ya iya yiwa tangaran ne ko glass ne ko kai ko da ma wato na karfen ne, sai ya yi nan ba rana dan sai ta kwala shi da ƙasa. Duk abin da ta san in ta maka ba za ta iya yi maka ba, to za ta yi wa ɗanka, za ta yi wa kwano, za ta yi wa kazarka, za ta yi wa kyanwarka, za ta yi wa baƙonka. Duk sai ta ɓata musu rai a rana. Wasallamta sauba min shikki, kai ta rigar kama ta kuɓuta daga ketawa. Dan wallahi in ta rasa abin da za ta, in ta mara ɗanka, sai wannan sai wannan, in ta shigo ta ga riga sai ta yaga. To in kai haƙuri ka kuɓutar da rigarka daga ketawa. Ila gairi zalika, zuwa wani wannan. Idza addabtaha, idan ka bakanta wa matarka, azat, haka ne ko? Idza addabtaha, in ka bakanta zuciyar matarka, ka sa mata bacin rai, azat haula kullan, duk sai ta cutar da waɗannan da muka zana baki ɗayan su. Wa in sabarta, in ko kai haƙuri daga cutar matarka, sallamta haula kullan, ka kuɓutar da waɗannan baki ɗaya da muka zana, ka kuɓutar da ɗanka, ka kuɓutar da ragonka, ka kuɓutar da kazarka, ka kuɓutar da kyanwarka, ka kuɓutar da tukunyar da ka siyo, ka kuɓutar da rigarka daga ketawa, ka kuɓutar da baƙonka daga kora. Wallati takhafuna nushuzahunna, ya ce wallati, wato kaga matan nan, ko kuma kun ga matan nan waɗanda suke takhafuna, kuna tsoron nushuzahunna, tayar da ƙayar bayansu, ai isyanahunna, wato kar su saba muku, kuna tsoron isyanahunna lakum, saban su gare ku, da an zahar amarata, ka fara ganin alaman matarka ta fara neman ta tada kayar baya. Dan idan mace za ta yi fushi za ka fara ganin alamomi. To in ka fara ganin wannan alamomin, to sai a dan nemo abubuwan da take dan so sai a yi mata a lokacin. To kamun abin ya bayyana sosai kenan. Za ka ga alamomi, ko a ki zuwa a gaishe ka, ko kuma abubuwan duk da ya kamata a yi ka ga ba a yi ba, ba a yi shara ba da sauransu, to rai ya ɓaci kenan. To sai kai maza ka tare abin kamun ya nisa, kamun abin ya kai ga bako, kamun ya kai ga marin ɗanka, sai kai maza kai mata alheri. To in ka ga wannan, faɗi zuhunna, ku yi musu wa'azi su mata. In ka ga matarka ta fara ta da kayar baya, to kai mata wa'azi, fa khawifuhunna, ku tsoratar da su Allah, ku tsoratar da su Allah. Wajiruhunna, ku kaurace musu fil madaji, wato a wurin kwanciya. In ka ga matarka ta fara irin wannan, sai ka fara mata wa'azi, ki haƙuri, ki dage, aljanna ki tana ƙarƙashin digadigai na ne, sai na ɗaga za ki shiga, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ka dinga gaya mata dai hadisai da sauransu, ki ƙoƙari ki jawo ƴaƴanki albarka, in kika saba mun in ne fushi zai shafi ƴaƴanki da sauran irin waɗannan. Sannan wajiruhunna, in ba su ji ba, sai ku ƙaurace musu fil madaji, a wurin kwanciya. In suka zo suka kwanta akan gado, sai ku koma wani wuri, sai ku koma ƙasa, sai ku canza makwanci, ko kuma in sun kwanta din ku juya musu baya kawai, kar ku kula su. Itazilu ila firashin akhara, sai ku sauka daga wannan katifar ku koma wata katifar daban, in azharnan nushura, amma da sharadi in sun bayyanar da ta da kayar baya, sun fara nuna alamar wato bacin rai, za su yi ta'addanci a cikin gida. Wadribuhunna, In sun ki su wa'azantu kuma kun ƙaurace musu wurin kwanciya, sun ki su dawo cikin hayyaci, wadribuhunna, babu laifi ku dake su, amma darban gaira mubarrahi, dukan da jini ba zai fito ba, dukan da kashi ba zai kare ba, dukan da wato kumatu ba zai kumbura ba. In lam yarji'na bil hijrani, amma da sharadi ba idan ba su dawo ba sun tuba da wannan ƙauracewar da kuka yi musu bai sa sun wa'azantu ba, sun dawo sun ci gaba da abin da suka saba yi na hidimar gida. Har ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alliki sauda haisu yarahu Ahlul Bait, inji manzo Allah. Yace ku sai bulala katuwa ku rataye ta a wurin da iyalan mutanen gida za su riƙa gani. Idan matar ka ta ɓata maka rai, sai ka tashi ka doshi wurin bulalar kamar za ka ɗauka, sai kuma ka ɗan kauce, ka ɗan dawo, to sai ka ga an fara dawowa cikin hayyaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana. Ku samu bulala katuwa ku rataye a ɗakin ku. Idan matar ka ce maka wani abu wanda bai kamata ba, da ka doshi bulala za ka yi, to kai ne gida daga wasa. Daga wasa? Wannan wasa nake maka mai gida. Sai ka ga an dawo kuma an maida wato ɓacin rai kuma ya dawo ya zama wasa. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce ku dake su, amma dukan ba mai cutarwa ba, in lam yarji ila bil hijrani, idan kun kaurace musu amma ba su dawo cikin hayyacin su ba. Almar'atu, ita mace, idza azharat nushuzan, idan ta bayyanar da ta da kayar baya, fa dariqatul ula, hanya ta farko wanda ya kamata mai gidan ta bi, an wanda ya kamata kai mai gida ka bi, an ta iza farko kai mata wazi. Qala Allah, qala Rasulullah. Idan matar kirki ce za ka ga ta dawo ta tuba, in ba matar kirki ba ce sai ta ce, oh, yau kuma wa'azi ake ji mai gida, dama dama kai ma ka iya wa'azi, yau muna da sabon malami a gidan. To shedaniyar mace ke. To idan ta yi wannan sai a kaurace mata kuma a wurin kwanciya. Idan ba ta dawo ba to sai a ɗauko bulalan nan da aka rataye. To shi ne wato wadribuhunna kenan. Idan ta yi wannan hanya na farko da ya kamata ka bi shine an ta iza haka yi mata wa'azi, ta kula haka ce da ita, inna Allah Tabaraka wa ta'ala aujaba alayki da'ati, ki sani Allah mai girma da ɗaukaka ya wajabta miki kinin biyayya. In tisala amri, ki zama mai sadar da umarnina, wajtina banayi, ki zama mai gujewa hanina. Wal mar'atu, ita mace, idza radiya anha zawjaha, idan mijinta ya yarda da ita, dakhalat aljanna, za ta shiga aljanna. Duk ka dinga gaya mata wannan. In har ne yarda da ke, to ki sani in kika mutu aljanna, in kika mutu cikin fushina ki sani wuta. Fa in intafa'at bi hadhihi al-mau'izati, idan ta amfanu da wannan wa'azi da kai mata, fa ni'ma, to madalla. Wa illa, idan bata ji ba, fa hajurha fil mazaji, to ka kaurace mata a wurin kwanciya. Inin zajarat fa zaka, in ta wa'azantu to wannan yayi daidai, ya isa haka. Wa illa, idan bata wa'azantu ba, fadribaha, da ce ta darban gairu mubarrahin, amma dukan da ba zai fidda jini ba. Da Allah ta tsira udwan, kar ka karya mata wani gaba, kar ka ɗauka boxing kuma za a yi. A za ko wanda ya fara dukan matarsa kuma za ka ɗauka kamar ya shiga filin dambale, ba haka ake nufi ba. Fa ina ɗanakum, idan suka yi muku biyayya fi ma yuradu, a cikin abin da ake nufi, min hunna, daga wurinsu, fala tabgu alaihinna sabila, to kar ku yi kwaɗayi ta ilibu, kar ku nemi sabilan hanyar duka alaihinna kansu. In har kai mace wa'azi ta ji, ko ka kaurace mata a wurin kwanciya ta ji, duk inda ka je ta biyo ka, to kai haƙuri mana mai gida, dan Allah ka yafe min, na tuba. To ai magana ta kare kuma. Kar ku ce kuma duk da haka sai kun da ke ta. Idza wa'astaha, in kai mata wa'azi, wa qabilatul mau'izatu, ta karɓi wa'azinka, la taqul la budda li min darbiha zulman. Karka ce babu makawa sai na da ke ta saboda zalunci, kar kai haka. Karka ce ai sai ka da ke ta saboda kai babban mutum ne, ko kuma kai saboda kai maɗaukaki ne, kamar ni za ki wa haka, ai wallahi ko kin bani haƙuri sai na da ke ki. Kamar ni za ki wa haka, ni da maza ma tsoro na suke ji saboda ƙarfi na da girma na, wallahi sai na da ke. Sai Allah ya ce a To idan ka faɗi wannan, bari in gaya maka, inna Allah, ka sani cewa Allah, kana aliyan, in kai maɗaukaki ne na fi ka ɗaukaka. Kabiran, in kai ƙarato ne babba na fi ka girma. Da ke ta ka gani, da ke ta ma halu. Hazaruhu, saboda haka mazaje ku ji tsoron Allah. An yi aqibakum, kar ya azabtar da ku, in zalamtumuhunna, in kuka zalunci matanku kuka dake su bayan sun tuba sun ba ku haƙuri. Wa in kiftum.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Wa in kiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman kabira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato lokacin da ya magana akan hukuncin mace mai biyayya da kuma mace mai rikici wadda ɗan ƙaramin abu zai sa ta tada ƙayar baya, to sai magana akan idan abin ya rikici, an yi wa'azi ta kiji, an ƙaurace mata a wurin kwanciya ta kiji, an dake ta ta kiji, to sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce to bari in ga muku abin da za a yi. Wa in kiftum, idan kun ji tsoro ya ku wato jama'ar alƙalai ko kuma ku mazajen nasu, ai alimtum, idan kun san ko kuma kuna zaton shiga ga saɓani, wato rabuwar kai, wannan ana magana ne da alƙalai ko dangin uba da dangin mata. Idan har an yi wa'azi matar bata ji ba, an yi wa'azi mijin bai ji ba, namiji ya ƙaurace matarsa a wurin kwanciya bata ji ba, ya dake ta bata ji ba, to sai ya zama su waɗanda suke sasanta su sun ji tsoro, ai alimtum, kun san shiga ka saɓani rabuwar kai bai nema a tsakanin waɗannan ma'aurata guda biyu, shine bainar zaujaini, tsakanin matar da shi mijin, kuma an yi an yi an kasa gane wane ne azzalimi a ciki. Idza waqa bainahuma, wato idan wani abu ya faru tsakanin su, tsakanin matar da tsakanin namijin, shiqaqun, wato rabuwar kai, fab'asu ilaihima bi ribahuma hakaman, to ku aika alƙalai tsakanin su amma da yaddarsu. Sai a zo a sami namiji sai a ce to mu dai mun yi abin nan ya ƙi yiwuwa, amma abin da muke so a cikin dangin matan nan taka, wane ne wanda ka yadda da shi, ka yadda zai iya yin adalci a wurin hukunci, muna so ka ba mu sunan shi a je a kira shi. In ya faɗa sai a zo wurin matar a ce to ke a cikin dangin mijin nan naki wane ne kika yadda da shi wanda kin yadda idan ya yi hukunci ba za ki jayayya ba, kin yadda zai miki adalci? In ta ce wane ne, to sai a zo sai a kira ta, dan idan ba a nemi shawararta ba cewa za ta yi ai dama duk abin da ya gaya masa yadda yake yi. Shi ma idan ba a nemi yaddarsa ba aka kira wani cikin yan uwanta, cewa zai yi da Allah rabu da shi, duk abin da yarsa ta gaya mai shi yake bi, saboda haka ni ba zan ma ji abin da ya faɗa ba. Amma idan aka nemi yardarsa shi ya ba da sunan wanda za a kira, to in aka yi hukunci, hukuncin zai yi daidai. Shine wato fab'atu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai a je a aika amma da yadda su, a nemi alƙalai, hakaman alƙali rajulan, wato namiji, adlan adali amintacce, min ahlihi, daga iyalan wato shi mijin, a ƙaribin zauji, cikin dangin shi mijin nata, wa hakaman min ahliha, sai a nemo alƙali kuma daga iyalan ita matar, wato min aqaribil mar'ati, daga dangin ita wannan mata makusantanta. Wai wakilu zauji, ko shi namijin mijin nata sai ya wakilta hakamahu alƙalinsa wanda ya wakilta a cikin hukunci fit talaki, sai ya ce masa kaga don Allah in an ji in kayi magana ta ki yadda, manya sun sa baki ta ki yadda, don Allah in ka ga babu wata hanya ka sake ta da yadda na kawai, ko saki nawa kai mata yayi, na karɓa a matsayinka Na ubana ko na yayana ko matsayinka na malamina ko ɗan uwana, na ba ka wuƙa da nama a hannunka. Amma ka tabbatar wannan hukuncin dama baya kinta fa, dan idan yana kinta zai je sakan ma ita kawai ya dawo abin shi. Ka tabbatar cewa baya kinta kuma ya zama mutumin kirki ne sosai, ka yarda cewa zai iya yin adalci, to sai ka ba shi wannan dama. Wa qabula iwadun alai, sannan kuma ya zama ka yadda duk irin musayan murya da za su yi da irin hukuncin da zai aikata, kai za ka karɓi wannan hukunci. To sai ka karɓi wannan, ka yadda. Sannan wasu wakilinta, ita ma matar ta wakilta haka maha, wato alƙalinta cikin iyayenta ko kawunanta ko kuma yayyanta ko ‘yan uwanta, fil iftila'i, a cikin hul'i. Sai ta ce masa, ka ga kawu ko ka ga baba, don Allah idan ka je, in an yi an yi da shi ya ji, don Allah don annabi a gaya masa ni dai ya sake ni. In ya ki yadda, ku tambaye shi nawa yake so a bashi, ni dai mu rabu kawai saboda zaman lafiya. Fa yastahidani, su waɗannan alƙalai su bi in sun zo ana so su yi ƙoƙari ƙwarai, wa ya'murani zalima bir ruju'i, su umarci wanda suka fahimci shine azzalimi a cikin mijin da matan, cewa don Allah ya duba Allah ya bar wannan zalunci ya dawo su zaman aure daidai, aw yufariqani, idan kuma abin an gaba zai gyaru ba, sai a ce ko kuma su rabu kawai. In ra'aya zalika, idan su alƙalan sun ga cewa haka ya fi. In yurida islahan, wato alhakamani, kaga waɗannan alƙalai guda biyu, alƙalin miji da alƙalin mata, in yurida, idan sun ga suna nufin islahan, wato gyaran aure, yi wa cikin lahu, Allah zai datar da su, bainahuma, tsakanin mijin da matar, bainar zaujaini, a tsakanin ma'auratan nan guda biyu, yukaddiruhuma, Allah zai kaddara musu alama huwa da'atu, a bisa abin da shine zai zama biyayya, min islahin, na gyaran aure, aw jirakin, ko kuma in rabuwa ne ma dai Allah zai haskaka musu, za su gane abin da yafi daidai. Inna Allah, sani dai cewa Allah, kana aliman, ya kasance masani, bi kulli shay'in, da kowane abu, khabiran, kuma Allah masani ne, bil bawadini, da abin da ma'auratan nan suka ɓoye a cikin zukatansu, kan zawahiri, kamar yadda ya san zahirinsu, haka nan Allah ya san baɗininsu. Kada su ɓoye wani abu, wataƙila mijin ya ɓoye a zuciyarsa ne, ya ga wata yana so ya aura, shi ne ya kuntata matar, an yi an yi a warware, ya ki bayyana da abin da ke zuciyar shi. To ya sani Allah ya san wannan abu. Haka nan wataƙila ita ma dama auren kashe aure, auren kashe wuta ta yi, wataƙila tana so ta koma wurin mijinta ne, shine take wannan. To Allah duk ya san abin da ke zuciyarsu, shine inna Allah kana aliman khabira. Wa abdullah.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل، والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya ƙare magana akan hibzul amwali, kiyaye dukiya ɗin nan da muka faɗa a farko, sannan ya ƙare magana akan hibzul ansabi, kiyaye nasaba, ya hana zina, ya tabbatar da aure. Sannan ya yi magana a cikin wani abu kaɗan na hibzul abdani, kiyaye jukkuna, wala taqtulu anfusakum ɗin nan. To sannan sai ya shiga magana akan hibzul adyani, Shine wannan yanzu Abdullah ɗin nan ana kiransa hibzul adyani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga magana akan kiyaye wato addini da abin da ya rataye da wannan, shine wa Abdullah. Dalili wato ubudiyya shine mafi ɗaukakar dukkan makamai baki da ba makamin da bawa zai taka ya wuce bautan Allah, babu wannan makamin. Ƙarshen makami kenan ubudiyya. Shi yasa tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Miraji, da Allah tabaraka ta'ala zai ba mu labari, zai ce subhanallazi asra bi abdihi, bi abdihi, da bawansa. Saboda haka ubudiyya ɗin nan ita ce mafi ɗaukakar dukkan makamai. Ma'anan shi tarkul ikhtiyari wa mulazamati zill wal iftiqari, shine ma'anan ubudiyya, wato barin zabi da lazimtar kaskanci da nuna talauci a gaban Allah. Ka nuna wa Allah la haula wala quwwata illa billah, babu tsini babu dabara sai na Allah, ba ka da wata hikima, kai kaskantacce ne kawai a gaban Allah. Kuma wato yana cikin abubuwa ne guda huɗu shi wannan ubudiyya din: alwafa'u bil uhudi wal hifzu lil hududi wal rida bil mawjudi was sabr ala al mafqudi. Shine ubudiyya. Suka alƙawari, kiyaye dokan Ubangiji, yadda da abin da ya shigo hannunka komin kankantan shi ka gode wa Allah, da kuma haƙuri da abin da bai zo ba. Wannan shi ake kira ubudiyya. Kuma logo na cewa lallai ka samu ubudiyya, abin da zai tabbatar da wannan shine safa'ut tauhidi, a ga tauhidin ka ya samu tsarki. Shi yasa Ubangiji tabaraka ta'ala a ƙarshe ce wala tushriku bihi shay'a, kar ku tara Allah da wani abu, kar ku tara Allah da wani abu, ai la tarau ma'ahu ghayruhu, kar ku ga wani tare da Allah, kar ku ga wani abu tare da Allah. Shi yasa wani daga cikin ma'abota ilimin tauhidi, keɓantaccen tauhidi, yake cewa mus arabtul ilaha lam ara gairan wa kazal gairu indana mamnu'u. Tun sa'ad da na san Allah ban ƙara ganin wani ba, ganin wani Allah a wurin mu abin hanawa ne. Wani kuma ya ce law kullibtu an ara gairahu lam astadi, da zan dora wa kaina in takura kaina sai na ga wani ba shi ba, wallahi ba zan iya ba. Fa innahu la ghayra ma'ahu ta ushiduhu, domin babu wani tare da Allah ballantana in shaida shi, ballantana in gan shi. Saboda haka wa Abdullah, ku bauta wa Allah, wahiduhu, ku kadaita shi, ku yi masa biyayya, wala tushriku bihi shay'a, kar ku tara shi da wani abu. Wato shirka ya kasu uku: shirkun jaliyun, shirkun khafiyun, shirkun akhfa. Shari'a ita ce maganin shirkun jaliyun, ɗariƙa ita ce maganin shirkun khafiyun, haƙiƙa ita ce maganin shirkun akhfa. Shirkun jaliyun shine mutum ya sassaƙa gunki ƙato ya aje ya dinga bauta mishi, shine shari'a ta zo ta kawa, shine musulunci. Takobin shari'a ita ce iya yaƙar mai bautar gunki. Takobin shari'a ita ce yaƙar mai bautar gunki, shine shirkun jaliyun. Shirkun khafiyun shine riya, yin abu ba dan Allah ba. Wannan takobin ɗariƙa ke yaƙar wannan, shine takobin la ilaha illallah. Kai ta zikiri, kai ta zikiri, har ka daina yin abu ba dan Allah ba. Shirkun akhfa, takobin haƙiƙa ke yaƙar wannan. Saboda haka wannan shine guda uku: ash-shari'atu wa dariqatu wal haqiqatu. Shirka uku ne, shi yasa makamin addini ya zama uku. Shirkun jaliyun musulmi ke yi, shirkun khafiyun mumini ke yi, shirkun akhfa musulmi ke yi. To shi yasa sai Allah tabaraka ta'ala ya sa makaman addini suka zama uku: al-islam wal iman wal ihsan, ash-shari'atu wat tariqatu wal haqiqa. Saboda haka wannan shine wala tushriku bihi shay'a. Idan a shari'a kake, kar ka yadda ka bauta wa gunki wani Allah. Idan kuma ka kai makamin ɗariƙa, to kar ka yadda ka yi aiki ba dan Allah ba. Idan ka kai makamin haƙiƙa, kar ka yadda ka ga wani abu ba Allah ba. Wannan makamin ba makamin da'awa ba ne, ba makamin baki ba ne. Wanda suka kai wannan, zaka ga akwai da babu ya zama daidai a wurinsu. Yabo da zagi zaka ga ya daidai a wurinsu. Kaskanci da ɗaukaka ya zama daidai a wurinsu. Masoya da makiya sun yi daidai a wurinsu. Ba zancen banza ba ne. Mutum kawai ya daina sallah, Ya riƙa yin aikin banza, ya daina yin azumi, ya dinga zagin Allah, yana zagin manzo Allah, ya zagi mutanen kirki, ya ce wai shi dan hakika. Wannan mushriki ne, ba ma guje kawai. Wannan ba maganar hakika nan. In mutum ya kai martabar hakika, to ya kai makamin kullu shay'in halikun illa wajahu, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbik. Wannan ba makamin wasa ba ne, ba makamin da za a zauna ana zancen sa ba ne. Wata martaba ce wadda take makamin ihsani. Allah ya kai mu wurin. To shine a wala tushriku bihi shay'a, kar ku tara Allah da wani abu. Ahsinu, ku kyautata, bil walidaini, da iyayenku guda biyu, iyaye na waɗanda suka haife ku na nasaba da kuma iyayenku da suka haife ku a addini. Shine ihsanan birran, ku yi musu biyayya, walina janibin, sannan ku saukar da murya in za ku yi musu magana, sannan ku riƙa durkusa musu, sannan ku riƙa tausasa musu, sannan ku riƙa tausaya musu. Shine walina janibin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai maganar iyaye ba, kowa da kowa haka annabi ya mishi. Shi Ibrahim radiyallahu anhu yana sifanta irin yadda annabi ya kira halitta. Yace bi rifqin walinin arshadal kulla ammama, bi rifqin walinin arshadal kulla ammama, da tausasawa da kyakkyawar siyasa manzo Allah ya shiryar da kowa da kowa ga baki ɗayansu. Saboda haka ta kowace fuska ana so kai wa iyayenka biyayya, amma biyayyar da babu saban Allah a ciki. Wani zulkurba, sannan ka kyautata ma abota kusancin ka, alqarabatu, wato danginka na jini da kuma danginka na addini. Wani ya dama ka kyautata marayu saboda raunin su, iyayensu sun mutu, su ma ka kyautata musu. Wani mataki ka kyautata wa talakawa saboda rashin abin hannunsu, su ma ka kyautata musu. Wal jari zul qurba, ka kyautata makwabci na kusa, alqaribi, makwabcinka wanda yake makusanci, minka, daga gare ka, fil jiwari aw nasabi, makwabcinka a layi, ga gidanka ga gidanka, ko makwabcinka a nasaba, ko makwabcinka a dangantaka. Wal jaril junubi, da kuma makwabci wanda yake na nesa, alba'idi, wanda ya nesa da kai, alba'idi anka, wanda ya nesa da kai, fil jiwari, a cikin makwabta, aw nasabi, ko kuma a dangantaka. Wasahibi bil jambi, ka tausasa, ka kyautatawa abokinka na tafiya, tafiya ta kasuwanci ko kuma tafiya ta ibada ko kuma tafiya zuwa ga Allah. Abokan tafiya kala kala ne, akwai abokin tafiya zuwa Kwatano, akwai abokin tafiya zuwa Dubai, akwai abokin tafiya zuwa London, akwai abokin tafiya zuwa China, sannan akwai abokin tafiya zuwa Makka, akwai abokin tafiya zuwa Madina, akwai abokin tafiya zuwa Kudus, akwai abokin tafiya zuwa Fas, akwai abokin tafiya zuwa Kaula. Sannan akwai abokin tafiya zuwa ga Allah, wanda ba wani wuri za ku tashi ku je ba, yana gidansa kana gidanka, amma tafiya kuke. Yasiruna sayran fil majalisi fa ajaban li sayri julusin yushbihuna sukura wa qad rata'u fi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan wal maqamu mushira. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu yakunu ala al-jam'i al-qadim khumura. Saboda haka waɗannan duka abokan tafiya, ka kyautata wa abokan tafiyanka na kasuwanci, ka kyautata abokan tafiyanka na ibada wurin bautan Allah, ka kyautata abokan tafiyanka zuwa ga Allah, su ma ka riƙa kyautata musu. Ma'anan wasahib bil jambi shine arrafiqi fi safari aw al amali, wa qila az-zawjatu. Abokin tafiya wato na tafiya na kasuwanci ko kuma tafiya irin na aiki, ko kuma wasu malamai suka ce amma ce matarka ce a nan, ita ce wasahibi bil jambi, matarka ake nufi a nan, ita ma ka kyautata mata. Wannan sabili, da kuma ɗan tabarki, wato matafi, ka kyautata wa matafi almunqadi fi safari, wanda guzurin sai kare akan hanyar tafiya, wannan shi ma ka kyautata masa. Wa ma malakat aymanukum, da kuma abubuwan da hannayenku suka mallaka, min al-arqai, na daga bayi, wato bayi maza ko bayi mata, ku kyautata musu su ma waɗannan. Inna Allah, sani dai cewa Allah, la yuhibbu, baya san man kana muhtalan, wanda ya kasance wato mutakabbiran, mai yawan girman kai, fakhuran, mai takama da alfahari, Da fankama da homa da holoko da hura hanci. Allah bai san irin wannan. Mutumin da yake mai alfahari, mai takama, mai girman kai ga mutane. Shi Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa la tarda an nafsika, la tarju wala taksha siwa al-maula siwahu uhmila, la tatakabbar ya aki la tahsuda wala tura'i bal ilaha taqsuda, wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw fi da'atin aw zumarin aw zummarin aw fi da'atin nashab, ma'asiyatun turisu zillan khairu wa da'atun turisu kibran sharru, falasta takalusu min al-afati illa bi shaykhin arifin tuwati. Yace la tarda an nafsika, kar ka yadda da kanka ka ce wai kai malami ne, ko kai salihi ne, ko kai dan dariƙa ne, ko kai mumini ne, ko kai musini ne, balle shedan ma zai ga ka ce wai kai wali ne. Wannan yaudarar shedan ce. Ko kuma ka ce ai kai dan wane ne, ko kai jikan wane ne, ko kai almajirin wane ne, ko kai kaza ne. Yace la tarda an nafsika, kar ka yadda da wannan. La tarda an nafsika, la tarju wala taksha wal maula. Kar ka riƙa kwaɗayin abin hannun halitta, kar kuma ka riƙa tsoron cutar su. Kar ka nemi kayan su, kar ka ji tsoron cutar su. Siwahu, ka ga wani Allah umila babu shi, in ma akwai shi wulakantacce, ba abin da zai iya yi. Kasarabin ne biki atin yasibu zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'an wa wajada Allah. Ba komai a wurin ai, kai ne kake ganin kama akwai halitta, zaka ga ga su burcik, amma da ka shige su zaka ji shuru kamar hayaki, ba komai. Da masoya da makiya da zaka gwada kai zikiri, kai zikiri tare da azumi, kar kai gulma, kar kai ƙarya, kar kai batsa, kar kai tsegumi, kar ka ji haushin kowa, ka kwashe gumakan halitta a zuciyarka ka watsar, kai ta zikiri da azumi, ka fito zaka ga halitta kamar hayaki. Billahi alazim zaka ga ashe duk ƙarya ne, babu su, hayaniya ne kurum. Sai wani ya ce zai cuce ka, ka fito kana ina yake, ashe ka ma wuce shi ma baka sani ba, ina yake, babu shi, an wuce shi. Saboda haka rashin bin Allah da rashin yawan zikiri da rashin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ake kwaɗayin abin hannun halitta, ake tsoron cutar su, amma babu su. Siwa wani Allah umila babu shi, wulakantacce ne. La ta takabbar ya ake sai ya ce dan uwana karkar ka girman kai, wala ta hasuda, karkar yin hasada, wala tura'i, karkar yin abu ba dan Allah ba, bal bari dai ilaha ka da duk abin da zaka yi kalfa Allah. Sai ce bari in ga maka girman kai, duk inda kaga girman kai saboda abu huɗu ne ake yin shi. Wal kibru imma bi ulumin aw nasabin aw zummarin aw fi'li da'atin nashab. Girman kai, duk inda kaga mutum yana girman kai zaka ga yana da wani abu ne cikin hudun nan. Imma bi ulumin, ko dai dan ya tara ilimi, shi yasa zaka ga yana fankama, yana holo, ko yana hura hanci, yana takama, yana homa, yana ƙaba, saboda yana da karatu ne. Imma bi ulumi, saboda yana da ilimi, aw nasabin, ko kuma dan babba ne ya haife shi, saboda babansa wali ne, ko babansa malami ne, ko babansa sharifi ne, ko babansa wani babban mutum ne, ko sarki, ko attajiri. Saboda haka shi ke rena kowa, yana ganin wa yake da uba irin ubana, shi yasa yake wannan. Shi ne au nasabin, ko saboda yana da nasaba, babban nasaba. Au zummari, ko kuma yana da jama'a, duk inda yake zaka ga jama'a a bayan shi suna bin shi, to wannan jama'ar tashi ita ta sa shi wannan girman kai. Au bi da ɗakin, ko kuma yana kwana sallah, kullum da daddare kwana yake sallah, ya wuni azumi, da ya fito ya kalli mutane kaga yana hararan su, yana gaisa da su da kyar. Mutane ba su san mu ba wallahi, kai in ba dan mu ba ma ko ruwan sama za a yi. To wannan biyayyar ita take sa shi wannan girman kai. Aw fi da'atin, shine saboda wata aiki na biyayya na shaf, ko kuma saboda yana da kuɗi maƙudai. In mutum yana da kuɗi maƙudai ba da kowa zai gaisa ba. Za a ga kana miƙa mai hannu ma yana danna waya, yana ya dai ya dai, sannu sannu, ba zai gaisa da kai ba wallahi. Gaisuwar shi ya dai ya dai, kana lafiya kana lafiya, yana danna wayan shi, ba kai isa a gaisa da kai ba, kai awa.
Saboda mafi yawancin masu kuɗi suna ganin talakawa kamar karnukan da ke ƙofar gidansu. Wallahi akwai mai kuɗin da yake ga ɗan uwansa masu kuɗi, yana ce musu ku yi hankali da talakawan nan, kar ku yadda ku buɗe tafin hannunku. Shi talaka haka ake mai, wai dintse hannu ake, a rufe hannun, dan maikon da ya fito daga hannun mai kuɗi ya ɗan gangaro, to sai a bar talaka ya dinga lasa. Ya ce in ka kuskura ka buɗe tafin hannunka sai ka ga wani mara kunya a tsakiyar tafin. Wai talaka su ne marasa kunya. Wai in ka buɗe tafin hannunka haka, wai sai ka ga wani mara kunya a tsakiyar hannun. So da ka talaka haka ake musu, abin da ya ɗan gangaro ina sai su ɗan lasa. Saboda haka sai Shehu ya ce wannan hudun su ke kawo girman kai. Saboda haka yan uwa, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, ajib ubaydan wa farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. في المصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أتاني سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, za mu miƙa abin magana ga Alhaji Aminu Muhammad zai karanta mana saƙon maulanmu Sheikh Umar Sanda radiyallahu ta'ala anhu dangane da abin da ya shafi azumin watan Ramadan.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku barka da shan ruwa. Akramakullahu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara taraki. Alhamdulillah. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Alhamdulillah, muna ci gaba da lissafa adabu tilawatul Qur'an wanda malam yake ta gaya mana a cikin wannan rubutu da aka yi. Za mu tashi a na 24. Malam radiyallahu ta'ala anhu ya ce sunna ce mai ƙarfi a yi sujada a wurare 14 na sujada, kuma mustahabbi ne a yi sujadar suratul Sad da ƙarshen suratul Hijri. Ga yadda ake so a yi sujada ta tilawa, da ce ka kusa da wurin ko kuma kana gama karanta ainihin ayar sujadar, sai ka ɗaura niyyar sujadar tilawa, sai ka miƙe tsaye, sannan ka yo sujadar. Daga tsaye ɗin za ka yo sujadar, amma an kai daga zaune ba laifi, an fi so a yi sallama, sannan a yi a'uzu billahi, a yi a'uzu da basmala, sannan a ci gaba da tilawa. Mala ya ce na 25, sunna ce mai kyau ka yi azumi ranar da za ka sauka. Al'imam Abdullahi ibn al-Mubarak radiyallahu anhu ya ce, mustahabi dai shine lokacin hunturu ko kaka a yi sauka a farkon dare tun ba a kwanta ba. Da bazara kuwa ko damina a yi sauka da farkon rana kafin walha. Allah ya yi mana muwafakar aikata ayyukan alkhairi yadda ake so, amin. Na 26, malam ya ce mustahabi ne ka yi kabbara so uku kafin ka fara kowace sura, tun daga suratu Wadduha har zuwa sauka, wato ko suratul Nasi. Na 27, malam ya ce kada ka yi tilawa Alƙur'ani inda ake busa hayaƙin taba ko giya ko tabar wiwi. Akwai babban haɗari da haramci akan wannan.
Dubi shafi na 105 na Al-Itqanu na Al-Imam Suyudi radiyallahu anhu. Na 28, malam ya ce ana so da ce ka ƙara karanta Birabbin Nasi, to ka yi maza ka juyo ka karanta Fatiha, ka karanta Bakara zuwa aya ta 5, wato ko zuwa Muflihun, kawai ka yi sauka kenan. Haka annabi ya ce, haka annabi yake yi, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ya kuma ce Allah na son mai yin sauka haka. Allah ya sa mu cikin su, amin. Hadisin shine inna Allaha yuhibbul halalal murtahila. Na 29, malam ya ce sai kuma ka yi addu'a. Yin addu'a sunna ce bayan sauka ko yayin da duk ka isa wurin da za ka kwana. Ana son ka karanta wannan addu'a in ka kai wurin da za ka kwana, amma ba a rubuta addu'ar a nan ba. Na 30, malam ya ce ranar sauka kuma ana so ka karanta addu'ar sauka, a tara iyali, a yi walima mai kyau. Na 31, sai kuma ka cika sa addu'arka da Fatiha kafa ɗaya, sannan Salatul Fatihi lima ugulika ɗaya ko uku. Zai yi kuma ka haɗa da Jawharatul Kamali ɗaya, amma fa sai in ka san sharuɗan karanta ta, ita ma kafa ɗaya ko uku kurum. Na 32, malam ya ce sai istighfari mai kyau a natse sau uku. Na 33, wanda shine na ƙarshe a cikin wannan adabu da muke ta karantawa wurin kwana 5 kenan, sai kuma a cikasa da Fatiha da sannan ayoyin nan uku na ƙarshen Suratul Yaqini, wato ko Suratul Wasafat, a natsi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen waɗannan adabu, dama 33 ne. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya sa kuma mu ma mun samu abin da muka samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.